Sai ƙara kyau take tsakanin ƙasar Nijar da kuma makwabciyar ta ƙasar Algeria. Wata kyakkyawar sanarwa ta fito daga ofishin da yake kula da harkokin wutar lantarki na ƙasar Jamhuriyar Nijar, wato Nigelec. A ranar jiya Alhamis, wata tawaga ta musamman wadda ƙasar Algeria ta turo. Tawagar da take kula da tafiyar da wutar lantarki ta ƙasar Algeria ita ce ta kawo ziyara ta musamman, ziyarar da shugaban ƙasar ta Algeria Abdulmajid Tebboune ya umarce ta akan ta zo ƙasar ta Jamhuriyar Nijar domin ta ga yadda ƙasar Jamhuriyar Nijar take tafiyar da harkokin wutar lantarki a cikin ƙasar. Biyo bayan wata kyakkyawar alaƙa da ta ƙullu tsakanin ɓangarorin guda biyu, musamman ma akan harkokin tafiyar da wutar lantarki tsakanin kamfanonin guda biyu, wato kamfanin da yake kula da wutar ƙasar Algeria da kuma kamfanin da yake kula da wutar ƙasar Nijar, wato Nigelec. Tawagar ta musamman ta yi ziyarce-ziyarce akan wurare da kuma ofisoshi da wuraren da ake tafiyar da wutar lantarkin ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haka zalika kuma akwai wata yarjejeniya ta musamman wanda ƙasar ta Algeria za ta kafa wasu manya-manyan sansanoni wanda za su ƙara ma ƙarfin wutar ta Nijar, wato za a gina wasu izini-izini ma'aikatu wanda za su rinka samar da wutar lantarki a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Hakan dai yana zuwa ne biyo bayan ziyarar da Firaministan kuma ministan tattalin arziki na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a watannin da suka gabata na cikin tsohuwar shekarar 2024. Haka zalika a lokacin ne aka cimma yarjejeniya tsakanin ɓangarorin guda biyu. Idan ba ku mance ba, akwai wata yarjejeniya da aka kafa, wato wadda aka sanya ma hannu. Yarjejeniya wadda za ta ringa ba ma dama, wanda za ta ringa ba ma ƙasashen guda biyu damar da kasuwanci ta na bai ɗaya akan abubuwan da suka shafi harkoki na gas da kuma mai. Wanda tuntuni ma aka cimma yarjejeniya a ɓangarorin guda biyu wanda za a gina wasu bututu wanda za su ringa tura mai daga cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar zuwa cikin ƙasar ta Algeria. Haka zalika akwai yarjejeniya ta musamman ta masanyar fasahohi tsakanin ɓangarorin da za su ringa da suke samar da mai, wato mai na ƙasa, wato kam ofishin nan na Sonidep da takwaran shi na ƙasar ta Algeria, wanda a tun tsohuwar shekara aka gudanar da wannan yarjejeniyar. Wanda a ranar jiya ne wata sanarwa da ta bayyana wanda manema labarai suka zanta da tawagar da ta zo daga ƙasar ta Algeria a ƙarƙashin jagorancin shugaban tawagar, wato Sonelgaz, wanda su ne suka yi ziyara ta musamman a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Haka zalika wasu bayanai sun yi nuni da cewa ma nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan za a kafa wasu sansanai wanda za su rinka samar da wutar ta lantarki a cikin ƙasar. Duk hakan yana zuwa ne lokacin da ƙasashen guda biyu suka samu matsaya akan yadda za su ringa amfanar da juna. Baya da haka ma, a 'yan kwanakin da suka gabata an buɗe iyaka tsakanin ƙasashen guda biyu, wanda a halin yanzu iyakar a buɗe take. Akwai dama da za ta ringa ba ma motoci masu jigilar abinci da ma wasu abubuwa makamantan haka damar shige da fice tsakanin ƙasashen guda biyu ba tare da wani hijabi ba. Wacikam an buɗe iyakar ta Algeria lokacin da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar take da buƙatar haka. Wanda ita kanta ƙasar ta Algeria tana buƙatar abubuwa masu tarin muhimmanci wanda ake shigarwa cikin ƙasar tata daga maƙociyar ta ƙasar Jamhuriyar Nijar. Ba so ɗaya ba so biyu ba, ƙasar Jamhuriyar Nijar, wacce gwamnatin da take mulki a halin yanzu ta CNSP, ta ci gaba da cewa za ta ringa mu'amala da duk wasu ƙasashe wanda ta fuskanci cewa za a ƙaru da juna, ba tare da ta diba wata ƙasa ce ba ko kuma su wane ne ƙasar ba. Za ta diba mu'amala ne kawai da kuma wani abu ne za a samu wanda za a ƙaru da juna. Haka zalika ba za ta yi mu'amala da kowace irin ƙasa ba matuƙar ta yi bincike ta gano akan cewa mu'amalar akwai koma baya, musamman ma akwai cin mutunci da reniyar juna. Za ta yi watsi da kowace irin mu'amala ce tsakanin ɓangarorin guda biyu. Tun a 'yan kwanakin baya mutane da dama da wasu shugabannai wanda ba su so su ga wannan alaƙar ta yi ƙarko. Kama daga shugaban ƙasar France da kuma shugaban Najeriya, wanda shi shugaban ƙasar France har ziyara ya kai ta musamman ƙasar Maroc domin ganin yadda zai ruguza wannan alaƙar ta Algeria da kuma ƙasar France. Duba da yadda dukansu ƙasashe guda biyu ne wanda ba su ga maciji tsakaninsu da ƙasar ta France, wanda ya hasashen da zaran wannan alaƙar tasu ta kullu, wato idan ƙasashen guda biyu suka cibre suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, to hakan zai ba su dama, hakan ba zai ba shi damar samun abin da yake so ba. Ya fi so ya ringa yi ma ƙasashen na Afirka masu ƙoƙarin tasowa ɗauki ɗaya ɗaya. Da zara an ce ƙasashen sun cibre waje ɗaya, to zai ba su damar yin ƙarfi, shi kuma shine abin da shugaban ƙasar France ba ya so.
Duk da haka, a wannan yunkurin da ake, shi kan shi shugaban ƙasar Najeriya, wanda a ranar jiya Alhamis ya yi tafiya ta musamman inda zai share sama da mako guda a ƙasar ta France. Hakan ya biyo bayan yadda shugaban ƙasar Cote d'Ivoire, wato Alassane Ouattara, shi ma ya je ziyarar. A halin yanzu za a iya cewa shugaban ƙasar France Macron yana zaune da yaran shi guda biyu wanda suke mai aiki a cikin ƙasashen Afirka halin yanzu. Wace kam gabaki ɗayansu ya yi kiran su a ƙarshen makon nan, zai kuma zauna da su na tsawon mako guda kamar yadda wasu bayanai suka tabbatar. Kuma duk hakan yana zuwa ne lokacin da ake nazari akan cewa ake ganin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar tana ƙara ƙarfin alaƙar ta tsakanin ta da wasu ƙasashen da ba a so a ga alaƙar ta ta yi ƙarko, duba da yadda ake tafiyar da al'amari a halin yanzu. Kamar yadda wani bincike na kai da kai ya tabbatar, a halin yanzu ƙasar Algeria tana daga cikin manya-manyan ƙasashen Afirka wanda ba su dogara da kowa ba a fannin wutar lantarki. Su ne masu ke samar da wutar lantarkin ƙashin kansu, haka zalika har ma da wasu ƙasashen da suke dogaro da su. Baya da haka kuma ƙasar ta Algeria tana da arziki na ƙarƙashin ƙasa, kama daga arziki na ma'adanai da kuma arziki na mai. Wannan shine dalilin da ya sanya ba a so a gani ƙasashen guda biyu masu makamancin arziki ɗaya sun kama kansu wuri ɗaya. Domin da zarar haɗin kansu ya tabbata, to ba za a samu damar amfani da arzikinsu ba ta hanyar da bai dace ba. Wato za su ringa tafiyar da shawarwari, kuma haka zalika za su ringa gudanar da kasuwancin su makamanci. Wato za su ringa gudanar da kasuwancin su kusan iri ɗaya. Duk lokacin da aka taɓa wata ƙasa, to wata ƙasa ita ma za ta dakatar da saida ma wata ƙasa abin da take buƙata a wajenta. Wannan yana daga cikin manya-manyan dalilan da ya sanya wasu ƙasashen da suke amfanuwa da ƙasashen ba su so su ga irin wannan ƙasashen sun haɗe kansu a wannan lokaci. Shine dalilin da ya sanya ake bi ta kowane ɓangare domin a ga an wargaza al'amarin. Sai dai kuma a ɓangare ɗaya su shugaban nan, wato shugaban ƙasar Nijar General Abdulrahman Tchiani da takwaran shi Abdulmajid Tebboune na ƙasar Algeria, duk sun gano takun da ake takawa, wato suna taki ne kuma suna diba ƙarƙashin sawunsu. Har isuwa yanzu dai ba a bayyana lokacin da wannan aikin zai kankama ba, amma kamar yadda manema labarai suka zanta da su wannan tawagar wadda ta zo ta ƙasar Algeria, sun ce ba shakka wannan ziyarar tasu ta ƙara musu masaniya, kuma haka zalika sun gano ta inda za su farar da aikin da suke ƙoƙarin farawa a cikin ƙasar. To nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan ba shakka sanarwa ce za ta biyo baya akan lokacin da za a fara aikin. Baya da haka kuma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta samar da wata wutar lantarki a cikin jihar Tata Tawa mai ƙarfin megawatt 15, wanda ƙasar ta Algeria, ƙasar ta Jamhuriyar Nijar za ta ƙara ƙarfin wutarta a cikin jihar Tawa, wato jihar nan da take fama da ƙarancin wutar lantarki a halin yanzu.
A wani matakin samar da wadatacciyar wutar lantarki a Jamhuriyar Nijar, hukumomin ƙasar sun bullo da wasu dabarun da za su taimaka wa ƙasar wajen janye jiki daga makwabciyarta Najeriya da ke sayar mata da lantarkin.
Ga kaɗan daga cikin jawabai da kuma yadda al'amuran suka gudana.
Wakilinmu na jihar Tawa, Isuhu Mamman, na ɗauke da ƙarin bayani.
Sannu a hankali dai ƙasar ta Nijar ta soma magance matsalar wutar lantarki da ke zaman wani ƙalubale ga al'ummar, la'akari da abin da ya faru jin kaɗan bayan juyin mulkin da aka yi, abin da jefa al'ummar ƙasar cikin damuwa. Bayan jihohin Zandar, Mara da Agadas, Doso da babban birnin Yamai, a yanzu jihar Tawa ce ke kan layi, inda aka cimma wata yarjejeniya tsakanin kamfanin sarrafa wutar lantarki Nigelec da kuma kamfanin sarrafa siminti na Mango da ke yankin, wanda zai baiwa jihar megawatt 15 da za a haɗa da waɗanda ake amfani da su yanzu haka. Insha Alhaji Musa Jibrilu, babban daraktan kamfanin wutar lantarki na Nigelec a matakin jiha.
Tawa jiha ne cikin jihohin Nijar wanda suka sha wahala da yawa fiye da kowane jiha, kamar bara wahala bayan ma an maido wutan na Najeriya an sha wahala. Kenan saboda shi ne magabata su gani wannan abun kar a sake shan wahala kamar da aka gani shekarun baya. Mu ma na yunkura suka ce tunda akwai wutan wajen su, in yi so tsakanin kamfanin biyu a shirya a samu jihar Tawa su ma su wadata. Wannan an yi shi ne musamman na saboda jihar Tawa ya zamanto an sha ma kowa hawaye, kuma mu ma'aikatan mun samu abun faɗi.
A iya cewa megawatt 15 za su iya wadatar da garin Tawa ko a wasu unguwanni ne na Tawa?
Tabbas wannan megawatt 15 har yayi ma garin Tawa yawa insha Allah, tunda yanzu a kiyasin da ake yi Tawa tana shan kusan megawatt 9 zuwa 10.
Jihar Tawar dai ta kasance jihar da ta fi kowane yankin ƙasar fuskantar matsalar wutar lantarki. To amma ga Asuman Kafinta ya ce to idan har aka warware musu wannan kullun, to su kam an biya su.
Ya kamata a ce gaskiya yanzu wannan matsala a ce ko ba ta.
Ƙare ba, 'yan ƙasa su san da ana nan bisa ga aikin nan. Talaka shi wasan na yake ya gani a ƙasa. To ita kaɗai wannan ma matsala ta wutar lantarki, in suka mana maganin ta, to sai mu ce alhamdulillah.
To dama dai tun lokacin da aka samu matsalar wutar lantarki da Najeriya bayan juyin mulkin, kamfanin ƙasar yayi ruwa da tsaki wajen biya wa al'ummar buƙatar wutar, abin da ya sa wasu daga cikin ƙasar ke jinjina mishi, irin su Alhaji Jafar Dubai.
Ma'aikatar wuta ta Nijar gaba ɗaya suna ƙoƙari gaskiya, saboda duk yanda za a yi sai sun samu sun ɗan rarraba mutane wuta duk da matsalolin da an kai ta samu. To alhamdulillah, kuma yanzu ka duba ai ka ga Zandar da ita da Maraɗi har da wani ɓangare na jihar ta suna amfani da wuta ce wadda an kai ƙoƙari an ka haɗa ta cikin ƙasa.
Bisa ga bayanai daga ƙwararru a fannin makamashi, wutar da kamfanin na siminti zai badawa za ta wadatar da jihar baki ɗaya, matakin da ake ganin zai taimakawa sosai ga kafa kamfanoni tare da bunƙasa kasuwanci da ma samar da ayyukan yi ga dubban matasa, a cewar shugaban gundumar Illela wanda ya kai ziyarar gani da ido a gurin inda ake ayyukan jinyon wutar ya zuwa Tawa.
Nan zuwa kama al'azumi muna tsammanin wannan aiki za su ƙara wanda duk technician suka kwatanta mu. Insha Allah da cewa Niger sai ta ɗauki wani kanta da kanta bisa kan abin da ya shahi wutar lantarki.